Amin tana kuma tsananin tausaya masa. Muka ce mai tasi yana sauke ta, ta biya shi kuɗinsa, sannan ta rataye jakarta ta kuma ja trolley ɗinta gate ɗin gidan Momi ta kwankwasa, mai gadi ya buɗe mata, yana ganin ita ce ya kai mata gaisuwa da azamarsa. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba.
Kai amma lefen
Tana ta gaishe shi don tsoho ne, ko ba komai ya zama dole a girmama shi, amma fa ga duk wanda ya san abin da yake. A sanye ta tura babbar ƙofar da za ta sada ta da babban falon gidan. Kamar sun haɗa baki gaba ɗaya suna zaune. Ganinta yasa suka miƙe da ihun murnar ganinta. Momi ma da murmushi ta tare ta. Hafsat ta durkusa a gabanta don isar da saƙon gaisuwarta. Sai a sannan momin ta san ba lafiya ba, ganin yadda idanunta suka yi jajir. Gaban momi ya faɗi. Tare a ranta shi kenan mai afkuwar ta afku. Tabbas wannan karon ma Lela ce take da nasara a kansu. Don haka ruɗe ta ce, Hafsat lafiya? Hafsat ta lumshe ido, gaba ɗaya hawa ya shiga ambaliya akan kuncinta kamar ruwan famfo. Su Fadila kuwa gaba ɗaya suka zagaye ta. Su kansu jiki a sanye yake matuƙa da gaske. Momi a ruɗe ta sake tambayata da cewa, Hafsat na ce lafiya, me ya faru? Cikin shekar kuka ta ce, Momi ya sake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da duka suka ce. Take kuma Fadila ta saka kuka tana furta munanan kalamai akan Laila tare da alƙawarin ɗaukar fansa. Su ma sauran dukkan su hawaye suke. Momi kuwa sam ta kasa magana, sai dai kana ganin yanayinta zaka san tabbas yanayinta ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. Sai ta ja ajiyar zuciya sannan ta ce, Hafsat, saki nawa Amin ya yi miki? Sai Hafsat ta miƙa mata takardar sakin da ta kira da sunan baƙar takarda. Momi a sanyaye ta karɓi takardar sakin tare da addu'ar Allah ya saba mai gaba ɗaya aikata ba kamar yadda ya saba. To farin ciki ne ma mai zuciyarta ganin bai ƙayyade sakin da ya mata ba, sai dai zuciyarta ta muzanta da jin cewa ya ce baya son abin da yake cikin nata. Wannan wace irin masifa ce take bibiyar Amin? Mutumin da yake neman haihuwa ido rufe, amma ya samu ya ce baya so. Momi ta ja numfashi tare da tunanin abin take shirin aiwatarwa ba mai yiwuwa ba ne, saboda ba macen da za a yi wa irin wannan a nemi ta yi haƙuri ta koma. Ta koma kuma? Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Sai dai ko ba komai Hausawa sun ba da tabbacin a rashin tayi akan bar arha. Haka ta ce, Hafsat, ki shiru don Allah da kukan nan, idan sun yi ne don su tozarta ki, to wallahi ba kowa suka ya ba illa kansu, kuma tun a duniya Lela za ta riski sakamakonta. Yanzu ina so ki bani labarin irin zaman da kika yi a gidan Amin, saboda na san ta yadda zan fara, ba na son na tauye miki haƙƙinki. Hafsat a nan ta shiga bawa momin labari, amma ta ɓoye zaman da Lela take yi saboda gudun kada mutane su ji su ce sharri take mata. Momi al'amarin ya girgiza ta matuƙa, tabbas ta gasgata hakan, ta kuma tabbatar da haƙuri da nagarta Hafsat. Tamkar ba 'yar zamani ba, a wannan zamanin da wuya a samu mai hali irin na Hafsat. A sashen Momi fa kenan. Ta yi ajiyar zuciya haɗe da dafa Hafsat cikin sigar lallashi ta ce, Hafsat, don girman zati da daraja Allah ina so na roƙe ki wata alfarma. Na sani tabbas Amin ya cuce ki, ya kuma tauye miki damar ki da yawa, amma ina so ki yi masa uzuri, wallahi ba a cikin hayyacinsa yake aikata hakan ba, an riga an sirrice shi ne, an kuma yi masa da baibiyi da babu yadda za a yi ya iya aiwatar da rayuwarsa kamar kowane namiji da aka sani. Don haka ina neman alfarma don Allah ki zauna a nan, kada ki koma gidanku, kuma ba na so ki faɗa wa kowa an sake ki, ki zauna har ki haihu. Ni kuma insha Allahu daga yau zan tashi tsaye akan Amin da addu'o'in karya sihiri. Don Allah ki min wannan alfarmar. Za ki min Hafsa? Gyaɗa kai Hafsat ta yi, Ba don taso ba, sai don da kunya mutum babba ya nemi alfarma a gurinta ta kase masa, ballanta na momi da ta ɗauke ta matsayin mahaifiya, tunda uwar miji ai uwa ce, don ta gama maka komai da ta haifa maka miji. Kuma ko ba haka ba, ita kanta ba ta son komawa gidansu don gori da habaici ma ya ishe ta. Don haka da ƙwarin gwiwata ta amsa wa momi. Hakan kuma ya faranta wa momi rai, ta dinga sa mata albarka. Sannan ta juya ga 'ya'yanta ta ce, to ku kuma ko da wasa ba na so ku sanar da yayanku Hafsat tana gidan nan, don ko da bikin Fadila gidan yayake za ta koma. Eh, don haka ku kiyaye. Gaba ɗaya suka amsa jikinsu a sanye tare da addu'ar Jalla ya daidaita am. To al'amarin Amin kuwa, tun da ya shige ɗaki bayan da ya hangi fita Hafsat, hankalin sai da gunzuma ya tashi. Ko ba komai ya san sun rabu har abada, duk da tsantsar soyayyar da suke wa juna. Ya farasa inda zai saka kansa, hawaye ya dinga zuba a idaniyarsa. Ya kwanta a kan gado, da ƙyar yake iya fitar da numfashi, ga zazzaɓi da ya mamaye illahirin sassan jikinsa. Zufa yake ko ta ina, sai kuma rawar sanyi. Da ƙyar ya samu ya shige bargo saboda yadda jikinsa yake rawa. Lela kuwa tun bayan da Hafsat ta bar gidan ta shige ɗaki tana rawa da juyi, ko ba komai yau muradinta ya cika, ta raba Amin da Hafsat. Dama ta yi kirarin babu wata mace da za ta auren mata miji ta ƙyale ta matuƙar tana numfashi a doron ƙasa. Don haka da azama ta zari makullin motar ta ta nufi gidan Zi a Shana, tun da yau ranar tasu ce. Tana shiga kuwa suka shiga shewa. Zi Asana ta ce, sai mu wallahi ba a auren mana miji, ba ma auren mijin wata. Laila murmushi ta saki tana sake ba su labarin yadda ta kaya. Ta ce, ba dai ta ce sai ta ja da ni ba, to yau na tura ta gidansu. Ta je kuma ta kai wa baba bakin labari, don cikin ma ya ce baya so ya bar mata. Da abin da ya fi wannan takaici, namiji ya ce baya son ɗan da zaka haifar masa? Ai ya gama kunsa mata. Fita ta yi tana hawaye tana waiwayen daular da ta bari. Na san yau dai kwanan bakin ciki za ta yi, don na kunsa mata takaici. To a ɗaya ɓangaren Abin haddare yana aikin jinyar kansa, ba Laila babu dalilinta. Ganin yana neman rasa rayuwarsa ya saye wa likitansa waya. Babu ɓata lokaci likitan ya isa gidan, ya yi masa aune-aune, nan ya tabbatar da cewa jininsa ya hau, ya ba shi shawarorin ya rage tunani. Amin ya amsa wa likitan, ba wai don yana tunanin zai iya rage tunanin ba, saboda a zahirin gaskiya ma tunani yanzu ya fara, bai ga kuma ranar barinsa ba. Ya sani tabbas farin cikinsa ya kare tun da ya rasa mai faranta masa ransa. Sai dare Laila ta dawo, amma ko ɓangaren Amin ba ta duba ba, saboda a lokacin kan ba ta da buƙatarsa, sai shi ne da ya ji shiru ya lallaɓa ya isa sashenta. Tana kwance a kan gado da waya a kunnenta, tana magana ƙasa-ƙasa kamar mai magana da mijinta. Amin ya shiga ya zauna a gefen gadon daidai lokacin da ya ji ta ce, ai ni ma na yi kewarki wallahi. To san bai kawo komai a ransa ba, don ya saba kullum kalaman take gaya wa ƙawayenta kenan a fili ko a waya. Ya ce, Laila, don Allah bana jin daɗi, taimaka min koda da ruwan ci ne, wallahi yunwa nake ji. Wani kallo ta yi masa galala ta ce, na taimaka maka kana ciwon so ko? To ka daɗe ba ka yi ba, ka kashe kanka mamana, saboda ka rabu da wata tsinanniyar yarinya shine ka kulle kanka a ɗaki ko? Ah, Lela, ba haka ba ne. Da Allah rufe min baki, ni za ka mayar shashasha, tashi ka fice min daga ɗaki, bacci nake ji. Amin jikinsa a salube miƙe ya bar ɗakin, kicin ya shiga da kansa ya haɗa cornflakes ya sha, sannan ya koma falo ya kwanta yana sake tunanin Hafsat. Tabbas Lela kan bata yi ƙarya ba, tunani ya aure shi, don sai yanzu ne ma ya san yana matsanancin son Hafsat. Amma ya san ko karen hauka ya cije shi bai isa ya ce wa Lela zai dawo da Hafsat ba. Don haka ya lumshe ido, wasu zafafan hawaye suka zubo masa, ya yi kaico da wannan rayuwa da yake ƙarƙashin ikon Laila. To Hafsat kwance akan gado juyi kawai take tana tunanin yadda rayuwa take katantanwa da ita.
Tun ranar da abin ya faru ta gaza samun sukuni a cikin zuciyarta, ba ta baccin kirki bale ta kai ga cin abinci. Karfe 9 na dare lokacin Momi ta yi sallama ta shiga ɗakin. Hafsat daurewa kawai ta yi ta miƙe daga kan gadon saboda yadda kanta yake matuƙar sarawa. Momi ta dube ta, tabbas tana ba ta tausayi, duk da ita ma a cikin damuwar take, don dole ta damu tsawon sati da faruwa abin, amma amin kowa bai mata babballe a kai ga matsayin da zai tako kafa sai ya zo gidan. Ita kuma ta yi alkawarin ba za ta neme shi ba har sai ya gaji ya zo da kansa. Hafsat, anya wannan zaman zai kai ki kuwa? Ina lura da ke fa tun safe da su Fadila suka fita rabon kati baki fito ba, ko ba kya jin daɗi ne? Hafsat ta saki murmushin ƙarfin hali haɗe da faɗin, wallahi Momi, kaina ne yake ciwo, amma yanzu ya ɗallafa. Momi ta dafa kan nata haɗe da faɗin, sannu kin ji, bari in je na samu Daɗi na sanar da shi zan kai ki asibiti. Hafsat ta ɗaga kai kawai don ita kanta ta san ya kamata ta ziyarci likita tunda tun samun cikinta har yanzu bata je asibiti ba. Momi ta fice daga ɗakin a zuciyarta tana sake tausayin Hafsat. Tana shiga ɗakin Alhaji Nasir ya ga fuskata a haɗe. Murmushi ya saki, ya zanta tsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Matsalan matar Aminci. Shi kansa ya rasa yadda zai da Amin tunda ba irin faɗan da bai masa ba, ba kuma irin kurarin da bai masa ba, amma hakan duk a banza. Amin san baya ji baya gani matuƙar akan batun Laila ne. Yanzu tunda aka ce ya saki Hafsat ɗin yake neman sa a waya, amma duka a kashe, ba kuma ya zuwa ofis, don ya sha zuwa ofis ɗin nasa ya tarar bai zo ba. Don haka ya ayyana cewa tabbas Amin ya bar ƙasar, a nasa hasashen fa kenan, don dai Amin baya da lafiya, hasalima bai san yadda kansa yake ba. Maman yara, waya aka yi ne, waye ya taɓa munki? Alhaji Nasir ya faɗa cikin sigar lallashi da tsokana. Hajiya Luba ta zabga tsaki tare da faɗin, wallahi Alhaji, lamarin yaron nan ya fara isa ta, zan cire zuciyata a kansa na tattara lamarinsa na watsar da su, ina dalili, ai ba shi kaɗai na haifa ba. Faɗa take sosai ko jan numfashi ba ta yi. Sam Alhaji Nasir bai tsayar da ita ba har ta mai isarta ta gama. Sannan ne ya saki murmushi ya ce, momin Amin kenan. Wannan wace irin magana ce ki tattara Amin ki watsar? Idan kika yi hakan menene riba kike nan? Ba ki da wata riba sai faɗuwa, tunda ko ba komai kina watsar da shi sake lalacewa zai. Kuma tilas idan aka tashi faɗar aibinsa sai an danganta ki da shi, don za a ce ɗan luba ne. Don wauta ce babba don yaranka suna wani abu ba daidai ba ka ce za ka tattara suka watsar. Ba wani za ka cuta ba sai kanka, don haka ki yi matuƙar kiyayewa, bakin uwa ga 'ya'yanta babban dafi ne. Idan kin musu fatan alheri ya bi su, idan na sharri ne ma haka zai bi su. Sannan addu'ar uwa ba ta da shamaki tsakaninta da Ubangiji. Ko ya wani zai musu addu'a bai kai yake ba. Don haka fushi ba naki ba ne. Ki tsaya ki jajirce wajen yi wa Amin addu'a, za ki sha mamakin lamarin. Allah ya sa mu dace am. To tabbas zuciyar Momi ta yi sanyi kuma ta yi alkawarin jajircewa wajen yi wa Amin addu'a, don haka ta sanar da shi za ta kai Hafsat asibiti. Yi musu fatan alheri, ta fito daga ɗakin zuciyarta cike da tausayin ɗanta na irin halin da yake ciki. To sosai likita ya duba Hafsat ya kuma tabbatar da lafiyar cikinta ɗan wata 6 mai ɗauke da 'ya'ya maza guda biyu. Sai dai ya yi faɗa sosai ganin yadda jininta ya hau da kuma rashin zuwa asibiti tun farkon cikin. Don a lokacin kamata ya a ce ta fara ziyarta awo tun cikin yana watanni 4. Momi ce ta amshe ta da cewa, Doctor, sai a hankali, ka san abin cikin fari, kunyar ta faɗa mana ta yi. Allah kyauta, ya ce, sai dai ta dinga kula sosai da shan magani don jininta ya hau sosai, ta kuma rage yawan tunani gudun afkuwar babban matsala. Allah zai kiyaye ma insha Allah, Momi ta faɗa suna fita daga asibitin. Farin ciki Momi ta shiga yi sosai, sai dai bata sanar da kowa 'yan biyu ba ne, tana jiran ranar sakamako, ranar da za ta gazgata maganar likitan ko kuma ta ƙaryata shi. Da asuba ta sake kiran wayar Amin, sai dai kamar kowane lokaci aka tabbatar mata wayar a kashe take. Don haka ran Momi ya sake ɓaci, don dai ga ɗaurin auren 'yar uwarsa saura kwana 3 amma san babu labarinsa.
Don haka ta kaddara lalle Amin baya ƙasar, sai dai don ta sake tabbatarwa da sassafe ta sake aikan Ibro direban ta gidansa don ya sake tabbatar mata da zarginta. Ibro direba yana zuwa gidan ya tarar da Musa Kallamu, babban yaronsa. Don haka bayan sun gaisa yake tambayar sa ubangidansa yana gari kuwa? Kallamu ya tabbatar masa da cewa yana nan, sai dai shi kansa rabon da ya gan shi an kwana 4, amma tabbas yana kyauta zaton yana cikin gidan, sai dai ko ba shi da lafiya. Ibro ya jinjina kai tare da cewa, to don Allah dan tambayo min matar gidan izinin ganinsa, mahaifiyarsa ce ta turo ni. Kallamu ya shige gidan yana faɗin, to bari na je. Yana tarafka sallama amma gidan tsit. Cikin ɗan murmushin yaƙi yake sanar da Ibro cewa sai dai ka jira an jima don na yi sallama shiru. Ya ce to ko bacci suke? Ibro ya faɗa yana kallon kallo. Eh ba mamaki, shi ma ya bashi amsa a taƙaice. Sai bayan awa 1:30 sannan ya ga 'yan mata sun ci kwalliya sun fito. Hajiya ce a bayansu tana taku ɗaya ɗaya. Kallon mai tsaki ya ce sai ka ƙarasa don ga ta can ta fito. Da hanzari Ibro ya miƙe ya ƙarasa gurinta ya isar da gaisuwa, sannan ya sanar da ita mai gidanta yake nema. Sai ta taɓe baki sannan ta ce lafiya dai ko? Ja dama hajiyarsa ce ta turo ni wurinsa. To ka sanar da ita baya jin daɗi. Daga haka ta shige ta rufo ƙofarta. Ibro ya bi ta da kallon Allah wadaran halin wannan matar, idan ban da iskanci ai uwa ta fi gaban wasa. Ransa a ɓace ya shiga mota ya tafi isar da saƙon wajen uwar gijiyarsa. Mami Luba hankalinta ya tashi jin cewa Amin ya daɗe ba shi da lafiya, don haka mayafi kawai ta zira ta sa direban ya juyar da ita zuwa gidan Amin. Yana tafiya yana sake bata labarin irin kallon rainin da mata Amin ta yi masa, kasancewa Ibro mai ɗan banzan surutu. To sun daɗe suna bugu tana ɗaki tana bacci, duk da tana jin su sun fi minti 15 sannan ta taso ta buɗe ƙofar. Ganin Momi a tsaye ya sa ta sake haɗa rai, da ƙyar ta ce mata sanda zuwa. Momi ta sa kai ta shige ba tare ta amsa mata ba, tana faɗin ina Amin ɗin, wani irin ciwo ne har sati 2 yana kwance a gida amma babu wanda ya ji labari saboda ba a mayar da mu mutane ba ko? Sai Laila ta ɗan yatsa na baki ta ce yana can ɗakin. Sai ta shige gaba ta buɗe ɗakin. Mummy ta shiga ɗakin ta riski Amin yana juyi cikin matuƙar galabaita, yana nishi sama-sama, ya yi baƙi ya rame sosai kamar mai ƙanjamau. Mummy ta rabka salati tana faɗin me zan gani haka ne Luba? Yana jin muryar mahaifiyarsa ya yi ƙoƙarin miƙewa zaune. Da sauri Mummy ta kama shi tana hawaye, Amin so kai ka kashe kanka a cikin ɗaki shi yasa ka ƙi sanar da kowa? Amin ba amsa, ya dai sun koyar da kansa yana hawaye, zuciyarsa ba abin take muradi irin ta ga Hafsat. Tabbas ya yi nadama don ya san ya tafka babban kuskure na sakin da yawa Hafsat. Bai san da wani ido ma zai dubi iyayensa ba, shi yasa ma bai sanar da su yana ciwo ba. Ko a yanzu ba zai iya ɗaga ido ya dubi Momi ba, tunda ƙiri-ƙiri ya nuna baya son farin cikin su, ya fi son farin cikin matarsa. Gashi yanzu ya lura san bata damu da rayuwarsa ba, don tun da ya fara ciwo sai ta ga dama take shiga ta duba shi. Kai Ibro, kirawo kallonmu ku kama shi mu kai shi asibiti. Momi ta faɗa tana share ƙwallon idonta. Tabbas da bata zo ba sai dai ta zo ta tarar da gawar Amin ko kuma Laila ta yi musu waya ta ce ya mutu. Laila dai bin su take da ido kuma bata zauna ba har ita aka tafi asibitin don gudun kada duniya ta zage ta. To sai da likitoci kusan 7 suka rufu a kansa sannan aka samu bugun numfashinsa ya dawo daidai, sai dai an ba shi kwanciya kasancewar jikin nasa ya yi zafi sosai. Momi ce ta yi wa ƙananta waya ya zo ya zauna da shi. Sai 12 dare suka bar asibitin ita da Alhaji Nasir kafin su isa gida. Haka hankalin duka ƙadansa ya tashi, musamman Hafsat da ta ji duk duniya ba ta buƙatar ganin kowa fiye da Amin ɗinta. Don haka ta shiga ɗaki tana ta kuka. To kasa cin komai ta yi har wayewar gari, dama kwana ta yi akan sallaya, da asuba ta shige kicin.
Pepe soup ta yi wa Amin, ta dama masa kunun gyaɗa. Momi sai fitowa ta yi, ta ji ƙamshi ya gama gidan gaba ɗaya, don haka cikin mamaki ta shige kicin ɗin. Kamar yadda ta zata, Hafsat ta gani daidai lokacin tana kwashe fatan dankali da ya ji alayyahu da kifi. Momi ta saki murmushi don Hafsat tana burge ta gani yadda take kula mata da Amin. Hafsat, sannan ki da ƙoƙari kin ji, na san dai wannan girkin na mai gidanki ne ko? Hafsat murmushi ta yi da sun koyar da kai. Allah ya miki albarka kin ji, ni kaina zan so Amin ya ganki, amma gaskiya ba yanzu ba kin ji, ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da yi masa addu'a. Yau za a fara biki, kullum da safe za a kai ki gidan Abba Isiyaku, sai dare zan sa a ɗauko ki. Hafsat ta ɗaga kanta don san ba haka ta so ba, ta so Momi ta bata ta yi jinyar Amin ɗinta, sai dai ba hali ta yi wa Momi musu. To masu bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shi.